Yana ba da haya. To gidajen hadda kuɗin gidajen zai lissafa ko banda su zai lissafa?
Mutum da ya zo hidda zakka ya ce to yana da gidaje da yake badawa, yake ginawa yana sa haya. Wa da gidajen zai hidda ma zakka ko? Banda gidajen sai dai kuɗin da gidajen ke kawowa, kuɗin haya. Da su ake lissafi sai a gama da kuɗin da ke ga hannu sai a hidda ma zakka. Na'am, saboda su gidaje ba na saidawa ba ne. Da yake yana saidawa to inda na saidawa ne ba haya yake badawa ba. Dan ya gina sai ya jira wani ya zo ya gani ya sayi. To in ya tashi zakka sai ya lissafi da kuɗin su, saboda saida su yake, saboda kayan kuɗi ne. To amma tunda zama na haya kenan kuɗin su na haya su ake lissafi. Na'am.
Sai wannan wata baiwa Allah ce take bara addu'a, ta ce su biyu suke ga mijinsu. To tana da ma ɗiya guda biyu, cikin ɗiyan guda biyu ma har ɗaya ta gidan miji. Ta ce tana zaune tare da mijinta shekara 7 ba ya kula da ita, yadda ka san tamkar ma ba ta cikin gidan. Shi ne take bara addu'a ga malam da 'yan uwa musulmi sukan cikin wannan hali.
Ta ce tana bara addu'a saboda yanayi mara daɗi da take da ita da mijinta. Shekara su 7 tare ko?
Shekara 7 da bai kula ta.
Shekara 7 to suna tare bai kula ta. Kuma tana da ɗiya ma har ta yi ma guda aure cikin ɗiyanta. Kenan kaga an daɗe. An kai wajen shekara 10 ko 20. Yanzu shekara 7 zanne take kawai haka nan kara zube ba ya kula ta ba ruwan shi da ita. Shine take bara addu'a Allah ya kawo ƙarshen wannan zama mara daɗi.
Amin, amin.
Ina kama mata da addu'a. Akwai mata da yawa da suke irin wannan rayuwa. Suna nan kalmu'allaka, kaman salkar da aka rataye. Bayan miji ya ci umarninsu, kuma shi kenan wani lokaci mijin da gangan yake, wani lokaci kuma da sa aikin abokan zamansu ne. To dai Allah ya shirya gaba ɗaya. Irin wannan rayuwa mara daɗi Allah ya kawo ƙarshen ta. Na'am.
Shi ma wannan bara addu'a ce yake, yace yana da gida a nan cikin Allon Tsoho. To makwabtan shi akwai wani gida kango. To gida ne dai na gado. To sai wata mace ta mallake shi. To macen ita sai aka zo aka nuna mata cewa projet ce za ta kama hayar gidan. To sai ta ba da hayar gidan da sunan cewa restaurant ce za a yi wurin mutane haka dai su ɗora cin abinci. To lamarin ba haka nan ba ne. Ya ce cikin gidan yanzu ana tara 'yan mata da samari, ana shaye-shaye, ana zinace-zinace, ana da abubuwa marasa kyau. Ya ce babban tashin hankalinsu ma ɗiyansu in suka hito, mutanen da ke wannan abubuwan suna tsaida su, ɗiyansu 'yan mata ma aka aiko su. Shi da suke bara addu'a.
To yana abin nan bara addu'a shi kuma ga makwabcin shi. A gida ne ke gare Ali dan tsoho, to kuma akwai wani kangon gida makwabta. To na gado ne sai ya faɗo hannun wata mace. Sai aka ce macen wasu 'yan furoje ke son gidan za su yi aiki ciki. Da sunan za a yi restaurant ana sai da abinci. To kuma abin sai ya zamanto an ɗauki ta ba da haya, amma abin da ake ba abincin ne ake ba. Tara 'yan mata da samari ake a yi shaye-shaye, a yi lalata, a yi abubuwa. To abin bakin ciki ya ce hatta 'ya'yansu da suke makwabtan wannan wuri in suka hito ba su tsira ga mutanen da suke zuwa suna wannan shegantaka wurin, suna kiransu. To yana bara addu'a Allah ta'ala ya rihe wannan gidan. Allah ya sa a rihe wannan gidan, Allah ya sa su tashi, Allah ya sa gwamnati ta gane suna cuta ma mutane a kore su. Zama tsakiyar mutane da irin wannan gidajen bai dace ba. Ko ma ina ne bai dace ba. Zama irin waɗannan gidaje garin musulmi bai dace ba. Ko ina ma aka yi shi, ko bayan gari ne. Nan garin musulmi ne, ba garin arna ba ne, kuma an kaje za ka iske dai 'ya'yan musulmi ne. Duk ɗiyan musulmi za ka iske a wurin. Kaga bai kamata ba. A ce ɗan musulmi ba za ka ga masallaci ba, sai dai gan shi wurin shan shisha. In ka zo ka ga wannan wuraren, irin abin da ake yi, da magariba ta yi, daga manyan 'yan mata da gajerun wanduna. Tika-tika, hanya ce ta kowa. Ba wani boyayyen wuri ba ne, ni da wanda na sani ban san ko wani ne shi yake magana. Wasu da sun yi magariba su yi wanka kaga ana ta tahiya. Wasu bayan isha'i. Kuma wasu su ne ba su dawowa sai asuba. Za ka ga lokacin muna sallah waje, nan ƙofar gidana, in aka ce ma ana sallah za ka ga ana ta wucewa da su bisa motuna. Wasu ko cikin adaidaita za ka ana dawowa da su, kamar tsirara suke, kamar ba su da kaya.
Subhanallah.
Kuma duk gidan uwayensu musulmi za su koma. Uwayensu ba arna ba ne, ba su da addini, uwayensu musulmi ne. Da ya kamata irin wannan wuri tunda mai wurin in shi ba musulmi ne, to yayan musulmi ne wurin. Ya kamata a mai tsawa, a mai fada ya rihe wannan gidan. Kuma na fata Allah ya sa a rihe. Damuwar da kake ciki kai kuma makwabci, Allah ta'ala ya kawo ma ƙarshen ta. Na'am.
Shi ma wannan bara addu'a ce yake dangane da dan uwan shi da zamba, yake bara addu'a Allah ya ji kanshi, Allah ya mai rahama.
To yana bara addu'a ga dan uwan shi da Allah ya mace kawo, Allah ya ji kanshi ya mashi gafara. Na'am.
Shi ma wani bara addu'a ce yake dangane da kasuwanci da zai buɗa, ya ce yana fatan Allah sa a fara cikin sa'a, yana bara addu'a ga malam da ƴan uwa musulmi.
To insha Allah, Allah ya ba da sa'a. Allah ya ba da kasuwanci mai albarka. Allah ya sa a fara da kafar dama kuma a kare lafiya. Alherin da ke ciki Allah ya ba da, sharrin da ke ciki Allah ya kare. Allah ka ba mu lafiya da abin da lafiya za ta ci Allah. Ka raba mana asiri duniya da lahira. Na'am. Zaki? Eh, kai haka ne. Akwai Alhaji Aminu wanda ake harkokin masallaci nan tare da shi, magajiyar shi ta rasu. Yanzu aka yi jana'izar ta. Ban samu damar zuwa ba saboda ni ma zuwa nanan da kuka gani daga Caduwa nake. Nan ba dama in tafi. Ni ma daga Caduwa nake rasuwa, magajiya Alhaji ta rasu. Babban magajiyarsa Allah ya macikawa, yanzu muka rufe ta dab da la'asar. Ko da na zo nan ma la'asar ta wuce. Kenan ko na shigo gari ma su sun tafi. Allah ya ji kansu gaba ɗaya, Allah ya musu gafara. Allah ya sa sun huta. Dukkan mamatan musulmi gaba ɗaya Allah ya ji kansu da gafara. Rayu kuma Allah ya sa musu albarka, Allah ya ƙara musu lafiya, ya ƙara musu imani. Marasa lafiya kuma Allah ya tashi kafaɗinsu. Allah ya ba su lafiya. Allah ya gaugauta musu samun lafiya. Mabukata kuma Allah ka san su, Allah ka biya mu kowa buƙatar shi. Allah ka ba mu lafiya da abin da lafiya za ta ci Allah. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka kawo mana ƙarshen duk wahalhalun da muke ciki Allah. Wannan azumi da za mu kai wa na 14, Allah karɓe shi ya Allah. Allah ka samu ida shi daidai ya Allah. Kurakuran da muka yi a cikin shi Allah ka yafe mana ya Allah. Daidan da muka yi ciki Allah ka ba mu ladan ya Allah. Allah ka ƙara mana lafiya da abin da lafiya za ta ci. Allah ka ba ƙasashen mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wannan tashin hankali da yake faruwa a cikin duniya Allah ta'ala ka tsaida shi ya Allah. Allah ka dakatar da shi ya Allah. Kuma Allah in za ka dakatar da shi Allah ka ba musulmi cin nasara a cikin shi. Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmi a cikin shi ya Allah. Allah ka kaskantar da kafirci da kafirai a cikin shi ya Allah. Duk wanda yake da gaskiya cikin shi ya Allah na musulmi Allah ka ba shi ya Allah. Allah ka ɗaukaka shi ya Allah. Wanda baya da gaskiya da kafirai kuma Allah ka dakushe shi ya Allah. Allah ka murkushe shi ya Allah. Allah ka kawo ƙarshen shi ya Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.